Rikicin zanga-zanga dai a rana ta uku a sassan ƙasar ta Najeriya dai ya fara sauya salo, yayin da dai jami'an tsaron 'yan sanda da kuma na jami'an tsaron DSS suka fara sanya kafar wando ɗaya da masu gudanar da zanga-zanga. Yayin da dai zanga-zangan da aka gudanar a ranar Alhamis ta ɗauki hankulan al'umma da kuma lalata dukiyoyi, wanda ta jawo hadda asarar rayuka. Hakan ne dai za dai ku ji irin yadda zanga-zangan kuma yau ta rana ta uku, yau Asabar, inda ta kasance, inda dai gwiwar masu zanga-zangan ya fara yin sanyi, domin da yadda aka fito shekaran jiya da yadda aka fito jiya ba fito yau da yawa haka ba. Kuma kazalika da 'yan sanda suna ci gaba da tarwatsa mutane da harbin bindigu a sama da kuma harba musu barkonon tsohuwa. Haka kuma zalika dai za dai ku ji yadda a jihar Kano 'yan sanda suka fara bi gida-gida suna kwato wasu kayayyaki wanda masu gudanar da zanga-zangan suka sace. Haka kuma zalika dai za dai ku ji yadda mataimakin gwamnan jihar Kano ya bayyana akan cewa duk sun tattara wasu bayanai waɗanda suka yi wannan lalatan, domin suna da yakinin cewa tabbas wasu 'yan siyasa ne da kuma tsohon sarki wato Aminu Ado suka haddasa wannan tashin-tashin abubuwan da suka faru a jihar Kano Dabo. Duk da za su haɗa su tura su zuwa kotu. Haka zalika dai za dai ku ji irin furcin da shi ma dai gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani akan cewa tabbas laifin shugabanni ne har hakan ya sa matasa suka fusata domin halin kunci da kuma halin yunwa da suke ciki. Sannan kuma wasu ɓangarorin da akwai wasu matasa da dama waɗanda suka bayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, sai sun ci gaba da gudanar da zanga-zanga har sai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta yi magana. Sannan kuma haka zalika zare ku ji yadda aka fara korafi akan cewa har yanzu dai shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ƙi ce open akan irin abubuwan zanga-zangan tsadar rayuwa da 'yan Najeriya suke ci gaba da gudanarwa. A sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin da kuma halin da ake ciki a ƙasar ta Najeriya a yau rana ta uku. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A yau ne dai Asabar, rana ta uku kenan dai da 'yan ƙasar ta Najeriya gaba ɗayansu suka shiga cikin zanga-zangar ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Wanda dai a yau dai rana ta ukun a wasu sassan ƙasar ta Najeriya jami'an tsaro ne dai suke ci gaba da tarwatsa mutane, domin ma ba sa barin su taru ma har su fara gudanar da zanga-zangan. Duk inda 'yan sanda suka ji labarin an taru ana gudanar da zanga-zanga ta lumana, zuwa suke harba tiyaga da kuma harbe-harbe a sama domin ganin an tarwatsa matasa, musamman ma dai a jihar Kano Dabo, inda dai tun a ranar Alhamis din, bayan irin mummunar aika-aika da kuma mutane da aka kashe da kuma lalata dukiyoyi da kuma kone-kone da aka yi a jihar, gwamnan jihar ya sanya dokar hana fita. Wanda kuma a yau kuma Asabar dai wasu matasan suka fara shirin gudanar da zanga-zangan, yayin da wasu matasan suke ɗauke da tutocin ƙasar ta Rasha. Wasu ma suna kira akan cewa kamata yi shugaban ƙasar ta Rasha a kawo musu ɗauki a ƙasar ta Najeriya, domin fa tabbas gurbatattun shugabanni da kuma waɗanda shugabannin Najeriya suke mu'amala da su su ma gurbata suke. Haka zalika dai 'yan sandan dai suna ci gaba ne da tarwatsa duk masu gudanar da zanga-zanga. Haka zalika dai a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da ke ƙasar ta Najeriya, a nan ma dai 'yan sanda da kuma hukumar DSS sun tarwatsa masu gudanar da zanga-zanga. Jami'an tsaro sun mamaye filin wasa na Moshood Abiola, wurin da ake gudanar da zanga-zangar adawa da halin kunci da yunwa a Abuja da ke babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya. Masu zanga-zangar sun buƙaci yin amfani da dandalin Eagle Square domin gudanar da zanga-zangar, amma aka hana su shiga. Jami'an tsaron sun kuma cafke masu zanga-zanga da 'yan jarida da ke a wajen filin wasan Moshood Abiola, kamar da gidan jaridar Daily Trust ta rawaito. An dai samu tsaiko a zanga-zangar da sanyin safiyar Asabar saboda rashin fitowar mutane sosai. Kuma kazalika jami'an tsaron 'yan sanda su ma dai sun ƙara tsaurara matakan tsaro, a yayin da duk inda suka ji labarin mutane suke zuwa nan dai suke harbi a sama tare kuma da jefa barkonon tsohuwa, domin kada masu zanga-zangar su ƙara samun mutane. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta cafke jagororin zanga-zangar nuna adawa da halin matsin tattalin arziki da rashin tsaro da gudanar kuma can jihar ta Katsina. Kabiru Shehu 'Yan Daki da Habibu Ruma, shugabannin zanga-zangar Struggle for Good Governance, an gayyace su zuwa ofishin DSS da ke Katsina, inda daga bisani kuma aka tsare su. A halin da ake ciki dai duk wasu jagororin zanga-zangan ana bi ana kamawa, musamman ma dai a jihar Kano Dabo da kuma jihar ta Katsina, inda dai an sanya kofiyu saboda yadda zanga-zangan ta rikice ta koma tashin tashina. A kuma zalika dai hukumar rundunar tsaron 'yan sandan ƙasar ta Najeriya ta ce cewa ba za ta taɓa lamunta Akan irin waɗannan abubuwa su ci gaba da faruwa ba. Haka zalika dai ita ma dai hukumar rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya, kamar yadda shugaban rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya bayyana akan cewa tabbas za su kawo ɗauki matuƙar idan 'yan sanda su gagar kwantar da tarzoman da ke yunkurin tasowa a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma babbar abin bakin cikin da kuma abin da ke ƙara ciwa al'umma tuwa ƙwarya shine yadda aka gudanar da zanga-zangar, amma har kawo yanzu dai shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ƙi dai ya ce uffan akan matasan da suke gudanar da zanga-zangan, kuma su kuma matasan sun bayyana akan cewa su fa dole fa sai an biya musu bukatun nasu. Shi yasa dai wasu malamai da kuma fastoci da wasu ƙungiyoyi suke kira ga shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu akan cewa kamata a yi gaggawa a san hanyoyin da za a bi domin ganin an biya wa 'yan Najeriya bukatunsu ko da kaɗan ne a ciki, saboda tun da har yanzu an fara samun shawo kan wannan zanga-zangan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya, gwara tun yanzu a san hanyoyin da ya dace a bi domin biya wa 'yan ƙasar ta Najeriya bukatunsu ko da kuwa kaɗan ne, ko da kuwa buɗe boda da kuma dawo da tallafin man fetur a ƙasar ta Najeriya. Saboda idan matasan fa so ƙara yunƙuri so ƙara fusata, to fa tabbas abin fa ba fa lalle ba ne zai yi daɗi, tunda ko a yanzu ma dai matasan sun tayar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya hankali, duk da dai an kashe wasu mutane da dama a wannan yunƙuri na gudanar da zanga-zangan da abin ya faru a ƙasar ta Najeriya. Wasu dai gani suke laifin jami'an tsaro ne, wasu kuma gani suke laifin ɓata garin da suka shigo ciki ne suka dagula zanga-zangan da aka fara gudanarwa ta lumana, musamman ma dai a jihar Kano, inda a nan dai ta'adin dai abin ya fi girmama, inda dai gwamnatin jihar Kano Daban ta fara zargi akan cewa eh tabbas an haɗa baki ne da wasu ɓata gari domin tada tarzoma a cikin ƙwaryen birnin jihar Kano Dabo. Kamar da mataimakin gwamnatin jihar Kano Dabo ya bayyana kan cewa za su ɗauki matakin shari'a kan 'yan siyasa da suka tada tarzoma a jihar. Gwamnatin jihar Kano ta ce tana zargin wasu 'yan siyasa da hannu da tarzoma da ta ɓarke yayin zanga-zangar tsadar rayuwa a jihar. Hukumomin sun ce za su yi duk mai yiwuwa a ƙarƙashin damar da doka ta ba su don tabbatar da cewa waɗanda suke da hannu wajen kunno wata rikici a lokacin zanga-zangar sun fuskanci shari'a. Gwamnati Aminu Abdulsalam Gwarzo shine mataimakin gwamnan jihar Kano, kuma ya shaidawa gidan jaridar cewa tuni suka tattara bayanai akan waɗanda suke zargi kuma za su ɗauki mataki na gaba. Ya ce ba zargi muke ba, muna takamaiman shaida da hujja na 'yan siyasa da suka shiga suka kawo 'yan iska, suka kawo 'yan ta'adda, suka biya su kuɗi, suka zo suka yi wannan ta'adi, mummunan ta'adi a jihar Kano. Ya ce sun tattara duk wani bayanai. Gwamnatin jihar Kano ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar matakan da ya dace. Zai ce za mu tabbatar duk wanda ke da hannu wajen saɓa wa mutane baƙin ciki da ta'adi da aka yi a jihar Kano, babu shakka sai mun gabatar da shi gaban shari'a. Mataimakin gwamnan jihar Kano ya ce gwamnati ta fara ɗaukar dukkan matakan da suka kamata domin ganin dukkan waɗanda ke da hannu cikin tada tarzoma sun fuskanci shari'a. Gwamnatin Kano ta kuma ce dokar takaita zirga-zirga za ta ci gaba da kasancewa a jihar har sai lokacin da jami'an tsaro suka bayar da rahoton cewa gari da 'yan ta'adda sun haƙura kuma an kama su. Gwamnati Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi kira ga iyaye da su kula da 'ya'yansu, su kuma riƙa gaya musu abin da ya kamata su sani na kishin ƙasa, kar kuma wani yaro ya ɗauko ko hula ce ya shigo da ita gidanka da sunan sun ji an yi tarzoma sun samo wani abu. Haka zalika dai a halin da ake ciki dai yanzu dai jami'an 'yan sanda sun fara har bibiya gida da kuma unguwanni, sun fara kwato wasu kayayyaki da ɓata gari a daidai lokacin da ake gudanar da zanga-zangan da suka sace, sun fara shiga har cikin unguwanni ana kwato abubuwa da aka sace. Tabbas dai dubbannin al'umma daga jihar Kano sun bayyana kan cewa wasu ma sun ce cewa tabbas su ma dai ba su ji daɗin irin waɗannan abubuwan da ya faru ba, domin dai an shirya gudanar da zanga-zanga ne a yi kwanaki 10 ana gudanar da zanga-zangar a jihar Kano Dabo, amma sai ɓata gari suka shigo cikin lamarin, inda ƙarshe ma sai da aka samu asarar rayuka da kuma asarar dukiyoyi da kuma ƙone-ƙone. Halin da ake ciki dai yanzu dai a ƙasar ta Najeriya, zanga-zangar dai ya fara yin sanyi sakamakon gwiwoyin masu gudanar da zanga-zangan, gwiwoyin nasu ya fara yin sanyi, sai dai kuma har yanzu dai bukatu ba su biya ba, domin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya yi shiru dai har yanzu dai bai yi magana ba, kuma kazalika bai bayyana matsayar gwamnatin ƙasar ta Najeriya.